ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa jama'ar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci daidai wannan marice na wannan yini na ranar Attanin, 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025. Mun haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate da ke kan titin Bypass nan garin Gusau, jihar Zamfara, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya aza mu akan dacewa. Kazalika muna cikin tafsirin na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na marigayi a Shaikhu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah ya amshi rayuwarsa shekaru da dama da suka shuɗe, da shi da ɗaukacin al'ummar musulmi marigaya maza da mata, manya da ƙanana, a ko'ina duniyar musulmi. Muna roƙon Allah shi gafara gare su, muna roƙon Allah ya yahe musu, muna roƙon Allah shi musu rahama. Idan ajulan mu sun zo, ya Allah ka wadata mu da husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin suratul qiyama, surar da ke ɗauke da bayani akan tashin alƙiyama. Alƙiyama wata tsayuwa ce wadda bayi da halittu na Allah gaba ɗaya za mu yi musharaka cikinta bayan gama rayuwarmu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Yayin da Allah ya aiko bauyar Allah mutuwa ta ɗauke mu, kowa ta zama dalilin mutuwa ta ya mutu. Mun zama gawawwaki, mun shiga gida mai suna kabari, makabarta. To tsawon zama da za a yi a cikin makabartu da gidajen barzahu To shi ne zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar da Allah zai ba da umarni wannan rana ta tabbata, wadda ake kira alƙiyama. To wannan rana kowa da komi Allah zai sake mayan mana da rayuka mu hito daga wuraren da Allah ya sa aka adana mu domin mu yi tsayuwa gaban Allah a cikin wannan yini na ranar alkiyama. Muna ta addu'o'i da roƙo ga Allah daga rayuwarmu zuwa mutuwarmu, zaman kabari, zaman barzahu, ranar kiyama duka, ya Allah ka wadata mu da zama tare da manzonka Annabi Muhammadu domin mu samu sauƙi mu wuce zuwa gidan aljanna. Abu na biyu, saboda muhimmanci da ke ga wannan rana ta alkiyama, Allah ya ambace ta wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Sannan kuma Allah ya sanya mata sura sukutum domin dai a karantar da mutane wannan rana ta alkiyama don su yi guzuri, su yi tanadi. To shi yasa muka faɗo cikin karatu sai muka zo muka cimma wannan sura mai suna Suratul Qiyama. Ayoyi da muka karanta a cikin darasin da ya shuɗe sun karantar da mu abubuwa masu yawa. Daga cikinsu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu bayanin wani kangararre da ya kangare bai gamsu da cewa alƙiyama gaskiya ce ba, ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata manzon rahama, ya ƙaryata sunnan manzon Allah, ya ƙaryata hadisai, ya ƙaryata shari'a gaba ɗaya game da alƙiyama, ya ce bai yadda ba. Alhali ya halarci manzon rahama ya yi tambaya, ana ce mai Uday ibn Rabi'a ko Rabi'a. Ya yi tambayoyi wurin manzon Allah game da wannan yini na alkiyama, kuma manzon rahama ya bashi ansoshi gamsassu, amma duk da haka sai girman kai cewa da wannan yini zai tabbata ya bayyana garai, to da ya murƙushe shi. To shine sai Allah ya yi masa raddi da duk mai ra'ayi irin nasa na masu ƙaryatawa alkiyama ta wajen abin da Alƙur'ani ya tabbatar da ita, ko ta wajen abin da sunna ta tabbata, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ta ɓangaren hukumce-hukumcen shari'a. To shine Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa lalle Allah ya girmama ya ɗaukaka, ba wai ta yadda halittu ya haɗa ƙasusuwansu, ya haɗa namominsu, ya sa musu rayuwa ba. A haƙƙen yatsu ƙanana ƙanana da ke ga ɗan adam na hannu ko na ƙafa, Allah zai tattaro su ya haɗa su kamar yadda suke da ƙudurarsa da ikonsa. To balantana sauran halittu duka Allah ta'ala zai haɗa su. To shine sai an ka zo da bayanai na alamomi na in sun zo to wannan ranar ta taho kenan. Daga cikin alamomin da ka nuna kiyama ta zo ta tsayu, fa idza bariqal basaru, idan aka ɗauki gani saboda hitina da wahala da rudanin da aka rana alkiyama, za a waye ko mutane na da idanu ba su gani, za a ɗauke gani. Ba ganin ne an ka ɗauke ba, tsoro da hirgita na sa mutane ba su gani, ko halittun Allah ba su gani. A waye gari cikin ɗemuwa, a waye gari cikin ruɗani da tashin hankali, saboda halaye na rikitan da a ciki da haɗurran da a tare da ita wannan rana ta alkiyama. Alama ta biyu, a kisfe hasken wata. Alhali nan duniya yana tasowa da gabas zuwa yamma ko da yamma zuwa gabas, ya haske duniya gaba ɗaya, da talakawa da mawadata da na ƙware da miyagu, kowa yana amfana da hasken wata. To wannan ranar ta alkiyama za a kisfe shi, a shahi shi. Gashi da haske ne, amma saboda rudanin kiyama bai da amfani, bai haskake kowa. Alama ta gaba, Allah ta'ala ya ce wa jumi'a shamsu wal qamar, sai a haɗa rana da wata su haɗi gaba ɗai, da faɗinsu da girmansu da haskensu da duk abin da Allah ya zuba cikinsu. Domin har yanzu ɗan adam da karance-karance ne, har yau babu wanda ya yi research ya shiga inda rana take har ya gawa da take har ya ɗauko bayanai ya zo ya rubuta, babu shi. Kazalika ita ma aya Allah ta wata, har yau babu wani wanda ya iya research na kimiyya ya ce ya ta cikin wata har ya ga wanda yake, har ya yi research, har ya ɗauko ya zo ya rubuta don a karanta a yi amfani da abin da ya rubuta, babu shi.
Ashamsu wal qamaru ayatani min ayatin lahil azima, da wata da rana waɗansu manyan ayoyi ne na samuwar Allah da ka nuna lalle wanda ya yi su, ya raya su, ya aje su suna waɗanga ayyuka da suke yi, shi a Allah. Don haka kowa adda hankali ya lura da su, ya yi imani da Allah. Don haka rana da wata ayoyi ne guda biyu manya daga cikin alamomi na yarda da abauta ma Allah shi kaɗai. To shine Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, idan wannan rana ta zo na rikicewar gani da kisbewar wata, ai zahaba dhauhu, lokacin da haske ne zai tafi. To babban alama ta gaba shine Allah ta'ala ce wajmi'a shamsu, sai a haɗe wata rana wal qamaru da wata, ai jumi'a bainahuma, a tara a haɗa tsakanin su gaba ɗaya su tashi wuri guda. To da an ga Allah ya garwaya wata da rana, to yawmul qiyama, wannan shine rana ta alƙiyama. Ba wannan ɗaya Allah zai yi ba na haɗe rana da wata ba, Allah zai gwada wani iko nasa gaban halittu. Wa ulqiya fin nari, sai a jefa ranar da wata cikin wuta, liyakuna azaban alal kufari, domin wannan abu da zai gudana na jefa rana da jefa wata tare a cikin wuta, domin ya zama ƙarin wata azaba alal kufari akan kafirai. Qala Ata'u, daga cikin magabata, Allah shi mai rahama, Allah ya ji kanshi, Ata'u ya ce, yujma'ani, ana tattara su rana da wata, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, thumma yuqdhafani, sannan a jefa su su biyu fil bahari, a cikin gulbi ko a cikin teku. Fayakunu narullahi al-kubra, sanadin wannan abu da Allah zai yi na haɗa rana da wata da ruwan gulbi babban teku, za su haɗu gaba ɗaya su zan wata irin wuta da Allah ya samar wadda an mafi girma daga nau'o'in wuta, domin azabtawa ga kafirai, musamman masu ƙaryatawa ranar tsayuwa alƙiyama. Shi ya ku bayan Allah musulmi, akwai mai ƙauna ya waye gari Allah ya azabtar da shi da wannan azaba? To mu ji tsoron Allah, mu karanci addini, mu ƙara imani da Allah da dukkan abubuwan da Allah ya ce mu yi imani da su. Daga ciki akwai imani da ranar da alƙiyama za ta tsayu, domin baiwa bayi sakamakon ayyukansu, wanda Allah ya wa muwafaƙa ya yi mai gamon katar, ya rayu musulmi mummuni, ya yi wa Allah ibadodi da ɗa'o'i, ya tsaya inda Allah ya aza mai dokoki, ya hannu daga abubuwan da an ka hane shi, to Allah zai sa a saka shi gidan aljanna, a ware mai ni'imomi da arzuka, ya yi ta jin daɗi a cikin aljanna. Ya Allah, ka wadata mu da wannan ni'ima taka. Amma waɗanda sun ka zama kafurai da waɗanda suka zama mushrikai da miyagun bayi da suka yi zama ƙazamai munafukan Allah, suka munafuci Allah, suka munafuci manzon Allah, suka munafuci musulmin Allah, to duk gaba ɗaya in ba su tuba ma Allah ba, ranar alƙiyama su abincin wuta ne. Allah ya tsare mu daga faɗa a cikinsu. Saboda haka ya ku musulmi, mu guji kafirci da shirka da minayeki da zalunci da sauran ayyukan da Allah ta'ala ya gwada mana a cikin musulunci bai son su. Amma waɗannan duka ni'imomi ne Allah yana raba su ga bayansa waɗanda yake so. Allah ka sa muna daga cikinsu. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa:
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Idan Allah ta'ala ya ƙaddara wannan al'amari ya tabbata, alƙiyama ta tsaya, abinda aka gudu ya auku, da kafiri da mushiriki da munafuki da jahili da musulmin Allah da mummunan Allah, duk gashi gaba ɗaya muna tsaye a yinin alƙiyama gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Kafiri ya tabbata cewa ƙiyama ga gaskiya ta, don ga ta ya gane ta aikaci, ya ga ayoyin Allah sun gudana iri-iri, ga sunan na nuna cewa babu mahita, ba makarkata, lalle kiyama ta riga ta auku. To me zai faru daga wajen kahiri mara imani? Me zai rinka faɗa yana cewa? Allah ya girmama ya ɗaukaka shine yake ba mu bayani a cikin wannan aya da ta yi, sai ya ce: Subhanahu wa ta'ala yana faɗa sai ya ce,
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ƙulul insanu, mutum wanda bai yi imani da tsayuwar ranar alkiyama ba bayan ya ga abin da Allah ya samar na alamomin tsayuwarta, ya ƙulu sai ya rinka cewa yana faɗa yau izin, wannan yini, wannan rana ta alkiyama, ainal mafar, ina wurin gudu, ina matsera, ina maɓuya, ina zani in kauce daga haɗuran wannan rana ta alkiyama. Ya ta harguwa, ya ta ƙara, ba shi ɗaya ba da duk waɗanda aka fure irinsa. Yana neman ina ne inda zai bi ya ƙaurace ma wanga abubuwa da ya fara gani masu ban tsoro na alkiyama. Shi ne malam mai tafsiri ya ce, ai ya ƙulul fajiru, duk wanda ya fajirce ya zama fanɗararre, ya fanɗare daga wa Allah ɗa'a, daga wa Allah ibada, daga yin imani da Allah da abubuwan imani daga cikin da ranar tsayo alkiyama, ai alkafiru, wanda aka kafiri, fi zalika, a cikin haka, fi zalika al-yawmi, a cikin wannan yini na rayuwar alkiyama, zai rinka faɗi yana hargowa yana kyallowa, ainal maharab, ina wurin da zan bi in gudu, wa ainal firara, ina wurin da zan bi in tsere, wal munji, ina wurin da zan bi in kuɓuta, min hadhihi al-karithati dahiya, na daga wannan abu mai ban tsoro, mai ba da hirgita, mai alamar tashin hankali. Jama'a, duk waɗanga tambayoyi ne ya gabata ko ba tambayoyi ne ba? Ita batun kafirai da za su faɗin waɗanga abubuwa, su mummunai bayan Allah, musulmi bayan Allah, mazanmu da matanmu, dama tun daga nan duniya mun yi imani da alkiyama, jama'a, ko ba mu yi ba? Kaga mu hankalin mu kwance, dama mun yadda mun gaskanta. Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani, manzon rama ya faɗa mana a cikin sunna sa hadisansa. Duk suna cikin irin waɗanga harguwa. Kuma lokaci fa kai mallam ke mallama, an riga an daza al'ummomi, kowace al'umma manzonta na gabanta, al'umma ta gaba ɗaya duk suna baya ne. An taru duniya ta haɗuwa da ba a taɓa yin irinta ba tun daga Annabi Adamu har zuwa ɗigon maniyin ƙarshe da Allah zai raya a wannan duniya. Ya zo wannan duniya duk sai an tada mu gaba ɗaya, zama guda, duk za mu taru wuri guda, hili guda. Kahirai na harguwa, ina wurin gudu, ina za muna mu tsira? Bai tai da komi ba inda Allah, don kahiri bai da lada ko kwara gobe alkiyama, kuma bai da wani sakamako sai ni sai azaba, sai wuta. Shine ce Allah subhanahu wata'ala yake ba mu bayanin cewa da manzannin Allah da annabawan Allah waɗanda sun kai kowa daraja ga Allah, da duk iyalansu, da duk sahabbansu, da duk waliyan da a cikin kowace al'umma, da duk mummunai da a cikin kowace al'umma, da musulmin da a cikin kowace al'umma, duka da kafirai da munafukai da na ƙwarai da miyagu, duk gaba ɗaya jama'a bayan wa muki? Bayan an tara mu cinjin, kafirai na ta harguwa, ina wurin gudu, ina wurin tsira? Sai dai a ji kira daga Allah, sai a ji magana ta hito, ba sai inda ta hito ba, daga wurin wa? Daga wurin Allah. Sai Allah ya kira. Babu bambanci tsakanin mummunai da waɗanda ba mummunai ba, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kowa da kowa gaba ɗaya ana tsaye a wannan yini na alkiyama. Sai Allah ya ce, ya ma'asharal
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni magana zuwa ga halittu gaba ɗaya, musamman mutane da aljanna. Sai a ce, to wai haka za a zama? Sai a taru gaba ɗaya, sai a ce ga Annabi Adamu, ce ya annabin Allah Adamu, kai ne farkon halitta, kai ne kaza, kai ne kaza.
Saboda girman ka Allah ya saka aljanna da iyalinka kuna ciki. Al'amari ya kai inda ya kai, ka roƙa muna Allah a yi hisabi. Don wutan mutum yake san wuta shike, in aljanna mutum yake san aljanna yake. Sai ce wo ai don Allah da girma Allah ni ku saurara min, ni ma ban san makomata ba. Domin Allah ya talice ni, ya talita mini mata kuma ya sa ni gidan aljanna, amma ya yi min kashe da iyaka ga wata itaciya. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minal zalimin. Allah ya ce ma Annabi Adamu da Hawwa, wannan itaciya ga ta nan, komi gidan aljanna ku ita ce, don rahama Allah gidan aljanna an ba ku, amma kun ga wannan itaciya wala taqraba. Kai Annabi Adamu da ke mata Annabi Adamu Hawwa, ku biyu, wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciya. Ba a ce su kusanta ba, an hana su, balle su ɗiba balle su ci. Idan ko kun ka kusance ta, kun ka ɗebe ta, kun ka yi amfani da ita, fata kuna mini zalimi, da za ku zamo daga cikin waɗanda ya zalunci. Sai shi ɗan ya zo saboda hasada da baƙin ciki, ya zo ya same su ya ce, oh, ai kun yi arziki Adamu da Hawa, amma kin yi kaɗan ku yi da samun arziki. Ya yi ta yi musu dabaru da makirci da shari, ya samu ya ga ya raba su da wa ganima. Sai ga wace hanya zai yi su yadda da shi, sai ya rance da girman Allah. Ko yanzu minahikin Allah, duk wanda a siniya minahiki za ga cikin al'umma ya kowa rantsuwa. Kuma yanzu haka alƙalan kotunan musulunci, duk wanda ya kori falsafa mantiki na shari'a, da mutum ya to tun kayan a kawo shi kujera alƙali yana ji gane wallahi ni ban yi kaza ba, sai alƙali ya samu hujja wanganan committed ya aikata laifi. Shi yasa ganin alƙalai ana musu teburi babba sama ga don waɗanda annan mazauna, don ɗai alƙali da ya rinƙaya da idanu ne. Cikin karance-karancen alƙalai akwai abin da aka koya musu falsafa ta mantiki. Activities na mutum yana gwada ma criminal ne ko ba criminal ba ne. To sai shi ɗaya ya zo ya ce musu, ya rance musu da girman Allah, ya rance da Allah wanda ya halicce shi, yana yi musu nasiha da wadda in sun ci itaciyar ga aljanna har abada ba a yi da su. Sai manzon Allah, annabi Allah Adamu da mata ta sai sun ka taɓa itaciya. Sanadinta abin da ya faru ya faru, ƙarshe bayan gafartawa da yahewa da ɗauke laifukan da komi, sai an ka ce to kai Adamu da Hawa'u ku sauka daga wannan gida na rahama Allah aljanna, ku tafi ƙasar duniya, zan aje ku can da ku da duk tarkacen ku, kowa da kowa kafin ranar kiyama. Ku yi ta hayaniya cikin duniya, amma zan aika muku manzanni da littafai, wanda ya bi ya shiga aljanna, wanda ya bijire ya samu sakamo gidan wuta. To kaga babu wanda a sanadin watso mu nan cikin waga duniya sai wa? Ni da Allah ya tashi watso ni sai je wani jange ni. Ba ni anka, ba ni mahora, kuma ba ni Gusau. Su ba wasu da Allah ya kada sai kai zulmi bakin boda, ga su ga Nijar, ga su ga Jibiya. Sannan waɗanga ‘yan uwanmu na yamma ga mahora mutanen Bakura sun yi kowa cin nama, da Allah ya musu azaba sai ya raba su da nama, ba su mahora ba su Sokoto, daga Tureta sai Gandi. ‘Yan uwanmu dangi Allah ya musu nisa da mu, ga can Gumi kamar kusa ga Jabo kuma kamar kusa ga Zuru. Sannan ‘yan tsaye ga sunan sai kadiba gani shi wai nan suke zan ko Katsina suke aikin wana. To wasu Allah kai su Nijar, wasu na can Ghana, wasu na Saudiya, wasu na America, wasu na Ingila, duk wani raba mana waɗannan wurare. To amma ranar lahira duk haɗe mu za a yi gaba ɗaya. Allah ta'ala bayan ya yi wannan sai ce la tanfuzuna, ba za ku iya hicewa ba gaba ɗaya ku mutane da aljannu daga wannan matsaya ta yinin alkiyama ba, illa bi sultan, sai tare da hujja, sai tare da dalili. Bayan an gama abin da za a yi, manzanni an kewaya ga kowa har a zo ga manzon rahama Annabi Muhammadu. A cikin hadisi sai ya nemi buƙata, sai Allah ta'ala ya bashi dama ya ce nemi buƙata, da ya ce ya Allah ina son muna roƙo a wa kowa hisabi don kowa ya san matsayi ne. Sai a ce to shikenan a amsa. Daga nan daɗa sai a fara hisabi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban. Duk wanda an ka ba littafi ne ta hannun dama, alama ce hisabi ne mai sauƙi.
To amma wanda ya samu ta hannun hagu shi ko ni Allah ya ce da shi?
فسوف يدعو ثبورا.
Amma duk wanda an kaba littafi ne ta hannun hagu, shi ko da sannu zai yi ta kira, yana ƙara, yana harguwa, yana cewa ya halaka ta, ya bala'i na, ya musiba ta, ya rashin dacewa ta. Allah, muna a roƙo gare ka, Allah, ran tsayuwar kiyama, Allah ka tsayar da mu cikin sauƙi wajen rabon littafai. Allah ka ba mu ga hannun dama. Allah, duk bala'o'in da a cikin yinin nan, Allah ka sassafta su gare mu. To shine Allah yake jawo hankalin bayi zuwa ga wannan al'amari. Ya ƙulul insanu, mutum zai faɗa yau idin, wannan rana, wannan yini, wanda ya tema lahira ba da imani ba, ainal mafar, ina matsera? Bayan ya gama raguwa ta yi, sai a gaya mai jawabi kamar yadda za mu ji a cikin aya mai zuwa.
كلا لا وزر.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ce kalla, tsawa, gargaɗi da tsoratarwa daga abin da ya faɗa. A'a, lawazar, babu wurin da za a tsira a ɓoye ko a nesance daga wannan wuri. Rada'un lahu, wannan tsawa ce za a yi gare shi, an talabil firari, daga neman gudu, ailiyarta da adon ya tsawatu wayan zajir, ya wa'aztu an zalikal qaul, daga waccan magana da yayi na ina matsira, ina maɓoya, ina makoma. Fala malja lahu, ba wurin ɓoya makoma gare shi. Wala mugitha min azabillahi, ba wani wanda zai yi agajin duk wanda ya zo ma Allah kahiri daga azabar Allah. Daga nan sai Allah ta'ala ya yi jawabin makoma gaba ɗaya zuwa gare shi, kamar yadda za mu ji a cikin wannan aya.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Makoma gaba ɗaya ta kowa da ta komi, ila rabbika, duk sun koma zuwa ga Ubangijinka. Yau mai idin, wannan yini, wannan rana na alkiyama, almustaqar, wanda a tabbatacce, ai ilallahi wahdahu, zuwa ga Allah shi kadai. Masirun, makoma take, wa marji'un, da maɓuya, wa marji'ul khala'iq, da makomar talikai gaba ɗai, duk sun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan babu wata dabara, babu wurin gudu, babu wurin ɓuya ga kafirai ko ga sauran mujrimai, bale sauran bayan Allah masu da'a. Duk al'amari ya koma ga Allah, sai an saurari abin da Allah ya yi umarni sannan a gudanar da shi. Kuma daga cikin haɗurra wannan alƙiyama, bayan an tara bayi gaba ɗai, akwai gabar da Allah zai kuma ba da umarni. Ana nan cinjim da manzanni da annaba da waliyai da mummunai da musulmi da kafirai da matara kama da su. Allah ya kira alƙiyama yawmul imtiyaz. Nan duniya mala'iku sun ɗauki rahoton kowa, don Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman ya'lamuna ma. Kaga an riga an gama duk ayyukan mu, an ɗauka, an tsara, an rubuce. To an zo lahira, mala'iku ba wani aiki da za a sa sai dai wanda ya shahi na hukumce hukumcen ku raka waɗanga zuwa wuri kaza, ku kai waɗanga zuwa wuri kaza, ko ku yi kaza ga suwa ne. Don rahoton kowa ya tabbata, ga littafai an raba. To wata gaba ta alƙiyama sai Allah ya ce bayi gaba ɗai, musamman waɗanda sun ka ta lahira ba imani, sai Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku masu manya-manyan laihuka, masu manya-manyan zunubai, senior criminals, wamtazul yawma, ku rabi yau wanga rana ta alkiyama. Duk wanda an zaune kusa ga mai imani ya tashi, duk wanda ka ɓanna yana kusa ga mai ɗa'a ga Allah ya tashi, duk wanda a kafuri ko mushriki ko munafiki ko azzalumi ko mayaudari ko mai taɓargazar ɓanna saba ma Allah, ku tashi, maza da mata. Ana nan cinjim da wani wani za ka gane shi za ka karatun waliyina, sai ga ɗaya haka. Kaga ashe nan duniya ba ku san senior criminal ba ne. Sai ga ɗaya miƙe. To ba irin wannan ya ce ranka ɗaya ba da ku ba ciki, ina ba magana balle ka yi fadanci can. A ina na haka mai gidanka ya ce ah, ranka ɗaya ba ka cikin maɓannata, ranka ɗaya ya sadaka da haka ba mu. Sai dai aga mugun mutum ya miƙe hakan ga tsakar jama'a, ce to mi zai? Sai a ce ba Allah ya ce miyagu za ce muguna. Sai ka ga ya kama hanya zuwa wurin miyagu yan uwa ne. To da haka Allah zai wariya, sai a ga maza da mata da aljannu da mutane, kowa na tashi. Duk wanda ya tashi criminal ne. Sai su haɗu gungu guda, duk su ne zalla.
Kaga da ganin haka bala'i ya faru gare su ko bai faru ba? To mu ne cikin akwai mai wata an ce miya gudu tashi ka tashi ciki. To mu gyara taron mu da Allah, mu inganta imani, mu yi ta ibada, mu yi ta da'a, mu yi ta tuba daga laifuka. Allah ya gafarta muna. To wannan shine alamomin da za a haɗu da su ranar alkiyama, suna da yawa cikin Alƙur'ani. Haza qalilun min kasiri, wannan kaɗan ne ƙwarai daga kaɗan daga yawa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle wannan lokaci in ya zo, ila rabbika yawma idhinil mustaqar, matabbata ingantatta da babu canji da gare ta ta koma zuwa ga Ubangijinka wannan rana ta alkiyama. Wal maqsudu min al ayati, abin nuhi daga waɗanga ayoyi da anka bayyana muna, min awwali hazihi sura, tun daga farkon wannan sura, bayanu ahwalil akhirah, ana bayyana muna rigingimu da tsorace-tsoracen ranar lahira. Fal absaru tabharu yawmal qiyama, gannai wuraren gani, idanu na halittun Allah ran nan za su bici, kamar ciwon makauta ya sami mutane. Ba makauta ba ce, hirgita ce da tashin hankalin tsayuwa alkiyama. Sannan kuma za a wayi gari kowa bai san makoma ta yi ba, sai in Allah ya tabbatar mai da makoma ta yi, sannan ya san inda za shi na. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin aya mai zuwa, faqad ja'atil qiyama, da an ga haka waɗanga abubuwa da an ka ambata sun auku, to kiyama ta riga ta taho. Wanta hat alhayatu, rayuwa ta nan gidan duniya da rayuwa ta barzahu ta ƙari, an shiga rayuwa ta ranar kiyama. Daga nan sai Allah ta'ala ya faɗi abin da zai gudana, yana cewa:
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce yunabba'ul insan, wannan rana ta alƙiyama ɗin da za a gwadi irin waɗanga manyan ayoyi da Allah ya faɗa a cikin wannan rana ta alƙiyama, yunabba'ul insan, za a bai wa mutum labari mai girma mai hatsari, bima ƙaddama, da duk wani abu da ya gabata a sadda yana raye gidan duniya na ayyuka iri-iri daban-daban, wa akhara, da duk wani abu da ya jinkirta, yana da guri da manuwar yayi bai samu yayi ba. Kahin yayi su Allah ya kawo ƙarshen rayuwa ta, ya mutu ya shiga rami, an ka ta sai don tsayuwa wannan rana ta alkiyama. Ai bi awwali amali, ana bashi sakamakon labari tun daga farkon aikinsa, wa akhirihi, da kuma abin da ya zo na ƙarshe kahin ya mutu ya koma ga Allah. Ashe kun ga kenan akwai darussa da wa'azoza a cikin waɗannan ayoyi, musamman mu yi amfani da abin da Allah ya hore muna na muna raye, muna da rai, muna da lahiya, muna ji, muna gani. Musamman muna cikin kwanuka masu daraja, watan azumi, mu dage mu yi ta da'o'i, mu ta ibadodi, mu ta tuba, mu ta biɗa guzuri don mu samu ayyuka na ƙwarai, mu samu rahama Allah gobe alkiyama. Allah ya ba mu ikon yin hakan. Ay yukhbiru, Allah ta'ala yana bayyana wa, yukhbiru al-insan, Allah yana bayyana ma mutum, fi zalika al-yawm, a cikin wannan yini na ranar alkiyama, bi jami'i a'malihi, da dukkanin ayyukansa, ko waɗanne iri da yayi, ko na ƙwarai ko na ɓarna, duka sai an bashi sakamakon su. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran. Kaga wannan aya tana tabbatar da ƙarin ƙarfi ga wannan bayani. Duk abin da mutum ɗan adam ya aikata ran nan za a ba shi cikakken bayani, sagiriha wa kabiriha, ƙanana ƙananan ayyuka ne ko manya manyan ayyuka ne, azimuha wa haqiruha, masu daraja masu girma a cikin aikin alheri ne ko masu daraja masu girma ne a cikin ayyukan ɓanna na walakanci. Ma qaddamahu, duk wani abu da ya gabatar da shi, min hana daga rayuwarsa, na daga waɗanga ayyuka, fi hayati, a cikin rayuwarsa, wa ma akharahu, da duk abin da ya jinkirta shi, ba da mamatihi, bayan mutuwarsa, min sunnatin aw min sunnatin hasanatin aw sayya, na aikata wani aiki mai kyau da yayi ya bari wasu sun ka ci gaba da yi bayan mutuwa ta yi, aw sayya, ko wani mugun aiki, mummunan aiki da yayi har ya mutu ya bari wasu sun ka gada sun ka ci gaba da yi, duk za a rubuta mai sakamakon su.
Wa min sum'atin tayyibatin aw qabiha, da duk wani abu wanda ya faɗa daga bakinsa kunnuwan bayi na jiya, mai kyau na ƙwarai mai amfani, aw qabiha, ko wata mummunar magana da ya faɗa wadda ba ta da kyau, ko zagi ko ƙarya ko tsegumi ko annamimanci ko abin da ya kama da haka ya faɗa, duk za a zayyana su a bashi sakamakonsu. Menene ƙarin dalili cewa haka za ta auku? Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'un, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un. Wannan hadisi ya tabbata, an ruwaito shi cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa, kamar yadda aka karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi bin Mas'udu, Allah ya yarda da su, kuma Bukhari da Muslim sun inganta shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sanna sunnatan hasanatan, duk wanda ya samar da wata hanya ta wani aikin alkhairi, hanya ta kware, hanya kyakkyawa, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladatta da ladar duk wanda ya aiki da ita har zuwa ranar alkiyama. Kamar yanzu waɗanda ka gina masallatai don neman yarda Allah, duk wanda ya ibada a ciki, Allah zai ba masu ibadar lada, kuma zai ba waɗanda na yi masallatan lada har zuwa ranar alkiyama. Haka makarantu, haka makabartu, haka duk wasu abubuwa na alkhairi, duk wanda ya assasa su, ko bayan ya mutu Allah yana kai lada gare shi, ba tare da Allah ya rage ma kowane ɓangare ladarsa ba daga cikinsu. To haka nan duk wanda ya samar da wata mummunar hanya daga cikin miyagun hanyoyi da ya bari ana bin sunan gidan duniya, kamar hotel, mutum ya gina katon hotel ana ta ayyukan asha ciki wasu lokuta, wasu lokuta ana ayyukan alheri ciki. To duk abin da an kai ga wanda ya gina hotel sai ya mutu, an ruhe shi, kuma masu gado sun ka ce a ci gaba ai sana'ata. To duk fasadin da an kai, duk wanda ya yi ɓanna wurin za a rubuta mai sakamakon ɓanna, kuma shi marigayi za a rubuta mai. To haka nan wuraren sai da giya ko wuraren wasu ayyukan asha, duk wasu wurare na sabon Allah, duk wanda ya bar irin waɗannan hanyoyi na ɓanna, fa alaihi wuzruha, yana da zunubin waɗannan ayyukan, za a tabbatar da su gare shi, wa wuzri man amila biha, da duk laihin wanda ya aikata wani aiki da su, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tsayuwar alkiyama, min gairi an yunqasa, ba tare da an rage, min auzarihim shay'un, ba tare da an rage wani abu daga laihukansu ba. Da wannan muna kira ga musulmi, musamman waɗanda Allah ya ba wadata, su samar da wuraren kasuwanci, wuraren kwana, wuraren ibada waɗanda yake ana samun lada, su guji samar da wuraren zunubi, wuraren laihi, domin abin zai bi su har zuwa ranar alkiyama. Allah ya shiryar da mu, ya hana mu aikata ayyukan fasadi. To ana gwada min lokaci ya gabato, anan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakuran da muka yi, Allah shi yahe muna, ya gafarta muna. Bayani ya iso mini, ɗaya daga cikin dattijan wannan jiha, kuma ɗaya daga cikin malaman wannan jiha, kuma ɗaya daga cikin tsohin ma'aikata a wannan jiha da ya yi ritaya, Alhaji a Sheikhu Suleiman, a Sheikhu Ahmad Suleiman bin Nahuci, an kawo shi asibiti yana fama da rashin lahiya. Muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi a yi masa addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi lahiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya sa ya koma gida cikin murna. Ba shi kaɗai ba, dukkan marasa lahiya da ke rashin lahiya daga wannan unguwa tamu, daga wannan gari na Gusau, da jihar mu ta Zamfara, birane da ƙauyuka, da ma ɓangaren ƙasarmu duka na yankin arewa da Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi, duk marasa lahiya da ke jinya, birane da ƙauyuka, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ya ba su lahiya, Allah ya warkar da su, Allah kuma ya ba mu lahiya da abin da lahiya ka buƙata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.